Fasali wanda yake magana akan azumi. Malam ya ce, wala yuftiru sa'imu almutatawwi'u. Mai azumi ba zai karya azumi ba, ko kuma ba zai ci ba a azumi na taɗawu'i. Da yawa mutane suna ganin azumin taɗawu'i shi azumi ne yana da bambanci da wanda yake na farilla. To, li azima au gairiha, saboda wata azima ko gairiha. Menene azima ɗin? Azima shine wani sha'awa ta karan kansa. Shine mala ya ce ka mujarradi shahawatihi li ta'amin aw ma'in, saboda kawai ya zo ya ga akwai wani abinci, ya ji yana sha'awa, sai ce ai azumi ne na taɗawu'i, kawai ba zan yi. Wa in khalafa alaihi bit-talaqi thalathi aw al-itqi khunnitha. Idan ya rantse a kansa da saki uku ko kuma ‘yantawa, to ya saba wa hakan. Illa an yakuna ahadu walidaihi, sai dai in ya kasance ɗayan iyayensa, aw shaykhahu, ko malaminsa, fa innahu yuti'uhu, haƙiƙa shi zai bi shi. In kana ala wajhin ra'afa, idan ya kasance a bisa fuskar tausayi, li'ida mati saumihi, saboda dawwamar azuminsa. Wa man aftara fi nahari ramadana, wanda ya ci da rana a watan Ramadanu, amdan aw sahawan, da gangan ko da rafkanuwa, wajaba alaihi qada'uhu, ramuwarsa ta wajaba a kansa. Wa ya athamu in kana amdan, kuma ya yi laifi idan ya kasance da gangan ne. Wata jibu alaihi kaffaratu, kaffara ta halatta a gare shi. Wane ne wanda kaffara ta halatta gare shi? Wanda i da ganganci. Bi ahadi thalathati ashiya'in, da ɗayan abu uku zai yi kafara. Ala ta'khiri, a bisa zaɓi. Wahiya imma it'amu 60 miskinan, ko dai ya ciyar da miskini 60, shine na farko. Kullu wahidin muddun bi muddihi sallallahu alaihi wasallam, mudu da mudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ake cewa mudun nabi ko. Wa huwa afdal, shine yafi. Aw siyamu shaharaini mutatabi'aini, ko azumin wata 2 a jere. Aw itiqu raqabatin mu'mina, ko kuma yanta kuyanga mumina kamila, cikakkiya, gaire mu'allaqatin salimatin, ba wacce ta ratayu ba, salimatin, wacce take lafiyayya. Wala tustahaqqu biwajhin, bata cancanta da wata fuska ba. Alhamdulillah. Abin nufi da idan mutum yana azumi sai ya ci abinci da rana, an fahimta ko? To cin abincin nan da i da rana, da gangan ne ko da rafkanuwa? To hukunci na farko, duka za a rama. An fahimta ko? Duka za a rama su. To sai ya sake dawowa sai ya ce, amma wanda i da gangan to ya yi laifi, ya saba wa Allah. Wancan kuma da i da rafkanuwa, shi ba saɓo'i ba. Abu na uku, wanda i da gangan to zai rama, bayan laifin zai rama. To ya ramuwar take? Sai aka ce ala ta'khiri, takhyiri Shine zai zaɓa ko dai ya ciyar, ko ya azumi a jere, ko ya ‘yanta kuyanga. Sai malam ya ce, sai ya ɗau ciyarwar, ya ce ciyarwar nan zai ciyar da miskini 60, amma bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallama. An ji? Kowane ɗaya in ka bashi mudu na mudun nabi, shikenan ya wadatar. An fahimta? Na? A'a, kowanne in ka bashi wannan shikenan. In ka haɗa mutane a jere a jere, kowanne ka bashi, misali da za ka haɗa su mutum 60 ka ba su, shikenan a lokaci guda, shikenan. Na wanda ya da gangan shine ake bashi wannan, ko kuma ‘yanta kuyanga. Kuyanga shine baiwa mumina musulma kenan. Wanda ida rafkanuwa kawai shi hukuncinsa ya rama azumin, shi kenan. An gane? To wannan shine ka'idar. Allah ya samu dace.